Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan saƙon kuma a gurguje zuwa ga Profesa Isa Ali Pantami ne. Ina fatan in Allah yadda zai ci karo da wannan bidiyon da kansa a social media ko kuma cikin masoya da suke da iko za su nuna mar. Da wanda yake da ikon da in ya ga wannan saƙon zai tura shi zuwa ga Pantami. To muna kyautata zaton in Allah yadda ba zai man mugunta ba, zai zama masoyi na gari da zai tura mar dan ya gani. In shawara ce ya ɗauka, in gyara ne ya gyara. A ko shakka babu, kamar yadda Profesa ya sani, su suka koyar da mu mu Ahlus Sunna mu faɗa wa kanmu gaskiya ko a karan kanmu. Daga cikin kuskuren da kawai nake son in ce da Profesa ya gyara shine, ko shakka babu Profesa yana da masoya daga jihohi daban-daban masu ƙaunarsa, masu bashi gudunmawa ta kowane ɓangare, wanda idan aka taɓa shi ko aka taɓa mutuncinsa ko siyasarsa ko addininsa, suna jin kamar su ba da rayuwarsu akan wannan. To ko shakka babu Profesa, na san kana sanar da cewa a ɗan adam ba ɗan adam yana da buƙatar wato ƙarfafa, wato ka ba confidence, ka encouraging ɗinsa, ka kuma ƙarfafe shi, ka nuna maka kana tare da shi, musamman a tsari na siyasa. Zan yi mamaki a ce a ilimin siyasa da Pantami yake da shi, a ce shi ma ya bi sahun irin sauran 'yan siyasa na yadda suke fafutuka akan neman maƙiyansu, amma ba ruwansa da masoyansu duk inda masoyansu yake. Na ga 'yan midiya da yawa cikin matasan malamai na Ahlus Sunna da manya, na yi magana da waɗansu waɗanda ba su san yadda za su ci gaban Pantami ba, ba su san yadda za su yi magana da shi ba. Kuma in na kalli abin da suke mara a midiya, za ka rantse da Allah cewa shi ne yake sa su tare suke. To irin wayannan na tabbatar abin da suke yi a midiya akan Pantami, da sun dage ne wajen sukarsa, da tuni ya nemi duk yanda zai yi ya ga sun zama nashi ko kuma ya turo wanda za su kare shi. To kaga akwai abin takaici, irin sahun yan siyasar bayan ba irin na malaman ba kenan malam shi ma ya bi. In dai ya zama tunda yan siyasar nan su muka sani da haka, kullum wanda yake zuwa rediyo caccake su za su iya bada miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, miliyan 100 su sai shi a bikin karɓarwa ne. Amma wanda yake musu wahala yake tare da su, wallahi bai ma isa yayi waya da su ba. Gaskiya a wannan fagen ba wani bambanci tsakanin Pantami da sauran 'yan siyasa. Wannan ina faɗin gaskiyar abin da shi na ji daga gurin masoyansa da yawa. Ni ba nake magana ba kawai ne ce a to Abu Salma so yake Pantami ne neme shi. To ni me nema Pantami? Ni mun da dawowa daga umara ma daga yau kwana 4 zuwa yau, ai ni ban ma taɓa yin bidiyo akan siyasar Pantami ba, amma ina tare da shi. Duk gudunmawar da aka nabi Pantami ba ta wuce satin nan ba. Haka ba a kaina nake magana ba. Ina so ne in ja hankalin Pantami, in dai tun asalin siyasar zai zama irin salon wa'yancan ake bi, to ina da yaƙinin cewa in an ci mulkin ma irin tsarin sa za yi a je a yi tewa makiya wahala, masoya kuma a banza ba su san ana yi ba. To gaskiya abin da muke gani kenan. Lokacin da na yi bidiyo, lokacin da wancan mawaƙin ya taɓa mutuncin Pantami shekaran jiya, na yi bidiyo, wani cikin matasan malamai har mun bari iya da shi na Juma'a, ba zan kama suna ko gari ba saboda kawai wani ya gane waye. Wallahi mun yi waya da shi, ya ce mun, "Abu Salma, duk abin da ka faɗa a bidiyo ka kare Pantami gaskiya ne, kuma shi ne ra'ayinmu, amma matsalar shi ne wallahi Pantami ya fi buƙatar wa'yancan mawaƙan akan irin ku." Wallahi wannan haka wani ya gaya mu, ina rantsewa da Allah, ice Pantamin ya fi buƙatar wa'yancan mawaƙan akan matasan suna irin ku. Kuma wallahi a abin da na ji daga gurin wa'yanda suke wa Pantami wahala, wallahi abin da yake faruwa kenan. To na san professor ya sani, duk nagartarka, duk mutuncinka, siyasa tana buƙatar gudunmawa daga ko'ina. Mutum ɗaya ba zai iya siyasa ba. Idan malami kamar Pantami zai fito takara, ya zama 'yan bangarsa da 'yan midiyarsa da wanda suke zagaye da shi da masu riƙe majaka ya zama ba ustazai ba ne, matasa 'yan, to kaga ya nuna cewa Pantami ustazi ne, amma ya zo ya siyasa ne irin ta 'yan siyasa. Wanda ta ce gaskiyar magana, saboda an ce duk wanda kake son ka gane ya yake, ka kalli waɗanda suke tare da shi. Da yawa na san cikin yan uwana Ahli Sunna wanda ba sa son a faɗi gaskiya sai akan yan ɗariƙa, za su jawo wannan bidiyon nawa. Amma kuma wanda ne shekaran jiya da wanda ne jiya, wataƙila sun gani, sun yi liking, sun yi comment, sun ce ina da hankali. Amma wataƙila wannan bidiyon da na yi shi kuma sai ya zama a yau ba ni da hankali.
Wannan alama ta cewa mutum yana bautawa son zuciya da san rai. A tura Pantami wannan bidiyon ya gyara. Ba ni a kalubalancen dan me na faɗa ba, wannan waƙiyin abin da yake faruwa na faɗa. Wallahi tun baya da wata kaman 3 ko sama da haka, ɗaya daga cikin manya-manyan ustazai matasa da ke nan jihar Kano, na ma faɗi sunan jihar tunda suna da yawa ba za a gane waye ba, wallahi ya gaya min wannan maganar kafin ma na fara gani. Kai, akwai matashin malamin da ya gaya mu, ya ce ba yanda bai Pantami muna son mu gan shi ba. Ya faɗan akan dalili ne na addini, ana ganin nami ya je ofis, to duk matsalar mu ta addini dama ai shine amfanin ka tura wakilin. Ya ce har Kano ya zo mun kasa ganin sa. Ya ce amma wata rana da aka taɓo shi da na yi bidiyo mai zafi na bai kariya, sai gashi ko ya sa an kira shi ne ko ya kira da kanshi. Kaga wannan gaskiyar magana, a ce duk ɗan siyasa, duk mai baka gudunmawa, duk mai ma wahala, duk wanda zai zama kendir ya ƙone kansa saboda kai, kai ya haska ka, shi ya ƙone kansa, ya zama baka ta shi sai ta makiyinka, bai ma sanya zai ganka ba, da alaka da kai. To ita ce irin siyasar da muke cewa ku Pantami ku zo ku canza mana irin wa'annan mutanen. Kuma za ka zo ka dinga irin ta, ya za ka zo ka dinga irin ta? Wanda zai ga kuskuren ma me yasa da wannan maganar a media, ina sanar da shi, ni ma ban san ya zan magana Pantami ba ma an gan shi ba, amma ban nema ba, saboda shine adalcin da zan ban nemi in gan shi na kasa ganin sa ba. Wannan ita ce gaskiya. Kan wani ya ce a to Abu Zama ma ya nemi ya a wallahi ban nemi in gan shi ba. In na ce na nemi in gan shi amma na gagara ganin sa, iya da girman kai, na zalunce shi. Ni ban taɓa neman in gan shi ba, ban nemi in gan shi ba. Kuma ni ina wannan maganar ne saboda goyon baya a ɗinke barakar da yanda zan magana da Pantami cikin sauƙi, da haka zan yi. Amma ban nema ba saboda na ga waɗanda suke bayi gudunmawa 100% su suke gaya min wannan maganar. To ni can na son gani a matsayin nawa, ba zan iya ganin shi ba, wataƙila ma raina ya ɓaci. Kuma wani zai iya cewa ko ana son wani abu daga hannun Pantami, ba laifi. Duk wanda ya fito siyasa dama ya shirya ba da wani abu daga hannunsa. Amma wannan ma ba a karan kaina ba. Pantami yana da abin da zai bani, mai arziki ne, amma ba na tunanin Pantami zai ban abin da bani da shi. Ni ba zai iya ɗaukan abin da bani da shi ya bani ba, zai ga yayi yawa. Ita ce magana ta gaskiya. Da wahala Pantami ban abin da bani da shi, amma dai na san professor zai fahimci saƙona da kyau, kuma masoyansa wanda su suke haɗa shi da mutane su ce ga wannan masoyi ne, a ga kaza ga kaza, na tabbatar in sai ga wannan saƙon za su fahimci me nake nufi. In dai sun iya fahimtar wanda ne shekaran jiya na bai malam kariya daga wancan fara gurbin mawaƙin, to ina ganin zai yi wahala su kasa fahimtar kuma wannan saƙon. In ba haka ba kuma tsantsan zuciya ya bayyana. Wassalamu alaikum warahmatullah.